Al'ummar ƙaramar hukumar Rafi sun yi zanga-zangar lumana don tabbatar da gwamnatin jihar Neja da na tarayya sun kawo masu ɗauki sakamakon irin kisan da ake masu, inda suka bayyana cewa kawo yanzu nan masu bada gudunmawa 'yan banga an kashe masu fiye da 65. Da hakan kuwa sun sa ma gwamnatin jiha da na tarayya ido don a kawo masu ɗauki, domin abin shekara 5 kenan babu sauƙi. Abubakar Baba Umar ya yi nuni da cewa ƙauyuka kamar Tungan Makeri, Rafin Kwakwa, Farar Ƙasa, Kyautana, Sofana, Hana Wanka, Madaka, Na Tsira, Girgori, Fandogari, Uregi, Gushi da ma sauransu duk a wannan sun zama kufai, inda yanzu nan ba a ganin kowa sakamakon 'yan ta'adda sun kore su.
Kaice daga kwana 7 da suka wuce, ko an kai a cikin garin Uregi, sannan bayan kwana ɗaya aka sake kaiwa a wajen garin Uregi. A wannan hari kawai an kashe mutum wurin mutum uku. Sannan a kwana 3 da suka wuce, kai a taƙaice ko jiya ɗin garin ke magana, an shiga garin Samga inda aka kai ma wani gida hari, su ɓarayi mashin fiye da 30 sun ɗauki mai gidan, sun ɗauki matan shi, sun ɗauki matan yaron matan. Sannan a gidan an halbi mutum uku. Yau da safen nan ma an sake kai hari a maƙotan ƙaramar hukumar mu, wato Shiroro, a garin Hana Wanka zuwa Kadaga. To nan ba mu riga mun bincika me ya faru ba. Amma kuma sannan a daren yau kuma a nan Shamu Yambu an sake kai hari, wanda har yanzu maganan ga da nake ban bincika ko me ya faru ba.
Daga ƙarshe a nasa jawabin, Abubakar Adamu ya yi nuni da cewa gwamnati ya kamata ta yi huɓɓasa ne da tabbatar da cewa ta kawo sansanin jami'an tsaro a cikin dazuzzukan nan domin kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Liberty daga ƙaramar hukumar Rafi, yankin jihar Neja.
Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.